Abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawan ɗaukaka a duniya. Idan kana son ka samu ɗaukaka, to ka yi riko da hadisin Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: amma darajatu, abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawan ɗaukaka a duniya. Idan kana son ka samu ɗaukaka, to ka yi riko da ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kar ka yi wasa da sadaka, ka riƙa haɗa mutane kana ciyar da su. To da ka ciyar da su, sai ka ja maka promotion a office. Don Annabi ya ce: wa amma darajatu, abinda ke ɗaga darajar ɗan adam, na ɗaya, ciyar da abinci. Na biyu, ifsha'u salami, duk wanda ka haɗu da musulmi, assalamu alaikum. Kar ka yi wasa da kalmar assalam. Duk inda ka ga musulmi, ka ringa yin sallama. Wallahi in kana sallama, Allah yana ɗaga darajarka. Na uku, salatun billaili wan nasu niyam. Yanzu Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya: ka ciyar da abinci, ka yawaita yaɗa sallama, sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci.
Allah ka samu dace. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.